To farko muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda Allah ne ya ce in musifa ta zo ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan kasuwa muna ƙara addu'a Allah ya tsaye da wannan musifa, Allah ya mayar musu kuma da alheri. Amma Sama'ila, a siyasa wannan ai ba ma'auni ba ne, kasuwa fa aka ce. Idan ka je kasuwa dama mutanen kasuwa ka je jajanta musu, to ai kowane ne kai za su yi farin ciki na cewar ka zo ka jajanta musu. Kuma kar ka manta shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tsohon gwamna ne, tsohon sanata ne, tsohon minista ne, tsohon ɗan majalisar tarayya ne. Da inda ya shiga a Kano, karansa ya kai tsaiko na al'umma, musamman a mukaman nan da aka riƙe, duk juya sai ka ga waɗanda suka mora suka amfana. Shi kuma yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf in ka duba shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda ma'aunin da zan ba ka gwari-gwari ko masu saurare, mutum sama da miliyan 1 ne suka yi layi suka kaɗa masa ƙuri'a, kuma ba competition ake tsakanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba da shi Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano. Magana ce ta abu ɗaya, magana ce ta jihar Kano. Saboda haka tarar da za a yi musu kowane za a tare shi iya gwargwadon mutanen da suka samu damar wato tara, tunda ba wai magana ce ta a sa rana ba, wane zai zo rana kaza, wane zai zo rana kaza. Abu ne aka yi shi bai ɗaya, ka je ka jajanta wa mutane. Wannan mu abin da za mu muka gani kuma muka yadda cewar a'a musifa ce ta saukai je jajanta musu.
To Gidaɗo, ba ka ganin cewa dukkaninsu ai a lokaci da suka je ba wai sanarwa aka yi ba, amma tarin al'umma a gun ɗan siyasa ai shine al'umma, sai ake ganin al'ummar da suka tari Kwankwaso sun fi na Abba yawa. Shin ba a ganin hakan al'umma da su suke kaɗa ƙuri'a da yanzu ka faɗa ba zai iya yiwuwa a ce ko zaɓe aka zo wanda Abba, wato wanda Kwankwaso zai tsayar zai iya fin Abba samun ƙuri'u a lokacin zaɓe ba?
Ba haka ba ne, abinda nake so in nuna maka na farko dai ba yaƙin neman zaɓe aka tafi ba.
To ai yanzu kamar yanzu siyasa in ka duba kamar yanzu an fara yaƙin neman zaɓe duk da ba a hukumance ba, amma 'yan siyasa gaba ɗaya suna yin abin da ya kama da yaƙin neman zaɓe.
Shi ne abin da nake so in nuna maka, akwai wani kulumboto da muke yi mu a siyasance. Idan shugaba zai je zai iya tura mutane, kai baka sani ba a matsayinka na ɗan jarida. Yanzu idan ina so a nuna mun goyon baya ko ina neman ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko gwamna, in ina so yanzu sai in tura mota akalla 50 ko 100 ta tafi kafin in je.
Yanzu kana batun Kwankwaso haka in kenan.
Amma ina nuna maka in ka ga a taro ana saiwa ne, kar ka ɗauka wannan shine ma'auni, amma dai abin da nake so ka fahimta, Abba Kabir Yusuf suwaye suka zaɓe shi? Mutanen Kano. Wannan ma'aunin ƙuri'ar shine ma'aunin farin jininsa, kuma ka duba ka ga abubuwan da yake yi wa jihar Kano a yanzu.
To, gida da ai ana cewa al'ummar na Kwankwaso ne.
Ana cewa al'ummar na
Ana cewa al'ummar na Kwankwaso ne ai da suka zaɓe shi, kuma yanzu baya tare da su, ba lalle ne wa'annan al'umma da suka zaɓe shi fiye da miliyan 1 su zaɓe shi ba za su goya wa Kwankwaso baya ne da wanda zai tsaya.
Ai in Allah ya da Malam Ismaila sai al'umma sama da miliyan 2 ma sun zaɓi Abba a zaɓe mai zuwa da ƙarfin Allah. Saboda haka wannan ina so kawai in nuna maka abu ne na jaji, kuma ya halatta, kuma ko shi Abba zai iya zuwa ma ya Menene ai mai gidansa ne ko?
Kuma ya halatta, kuma ko shi Abba zai iya zuwa ma ya tari Kwankwason. Menene ai mai gidansa ne ko?
Tare aka taso,
Tare aka taso, tare ake komai. Kai Ganduje ma zai iya zuwa ya ta kai Bola Tinubu ma zai iya zuwa ya jira Kwankwaso.
A matsayinsa na
A matsayinsa na abokinsa da suka yi gwamna 99 suka yi majalisa a baya. Saboda haka in ka tari mutum ka karrama shi, menene ba wani abu ba ne wanda za a ce an mai da shi a matsayin ma'auni na jama'a ko rashin jama'a ba.
Da akwai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC da suke cewa ma in gwamnatin tarayya ta ga yadda aka tarbi Kwankwaso a kasuwar nan ta Singa, kamar an jika muku aiki a wajen gwamnatin tarayya da za ta ganin cewa kuna da wani capacity wanda ya fi na Kwankwaso. Ya ka ɗauki wa'annan 'yan APC da suka firgita da ganin Kwankwaso a al'ummar da ya tara, wanda ake Ake ganin kamar 'yan kasuwar su kansu wasu ma ba su zo wajen Abba ba, amma da Kwankwaso ya zo gaba ɗaya kwata kusan kowa ya zo.
To yawanci wasu ma ai sun zo ne su ga wane yanayi Kwankwaso ya shiga saboda rabuwarsa da Abba. Ya za su ga canjin sa tunda ya fito nuna ko abin nan
yana ta kokawarsa yana nuna ɓacin ransa, to sai suke ta so su ga ya yake ciki, ya za su gan shi.
yana nuna ɓacin
Ka san mutane akwai iya tsegumi su ga cewar a'a ko in ya zo kuma zancen Abban ma zai yi. Shi yasa suka yi ta ƙoƙari su gani. Amma dai ina so in gaya maka, Malam Ismaila, Abba Kabir Yusuf idan Kwankwaso ya ce je ka ka jira ni ko a yanzu, ka je ka jira da a kasuwa zan zo in yi jaje, kuma zai je.
Kana nufin yanzu akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Kwankwaso da Abba kenan har yanzu?
Akwai alaƙa mana ta shugabanci ta ɗa da uba.
Kai mai gida ne, ni yaron ka ne, amma dai an fifita jihar Kano an fifita jihar
jihar Kano an fifita jihar Kano akan ka ɗauki wani abun da yake so kaɗai za ka yi, abun da bai saba wa shari'a ba, ina tabbatar maka Abba Kabir Yusuf zai yi akan Kwankwaso.